Husna ta taɓe baki da canza topic ɗin ta ce, "Baffa, dole fa mu koma ga maganar makarantar Yusufa. Daddy ya tura min kuɗi a sa shi a makaranta, ga kuma makaranta nan. Kuma in na ƙi koma, Ummi ba za ta ji daɗi ba, tunda har ƙauyen nan ta zo ta roƙi alfarma a gunku. Kun gan ba daɗi, ga kuma shagon abinci na da na bari. Ina gama sai mun fara zuwa Kano, zan tafi Abuja." Ya ce, "To Allah ya tsare ku, kula don Allah Asma'u." Ta ce, "Insha Allah." Suna zaune Inspector Ruben ya ƙaraso domin yana cikin wanda aka ceto a wancan lokacin. Miƙewa Husna ta gyara belt ɗinta ta ce, "Good evening, sir." Ya ce, "Evening dear." Zama yau suna hira da Papa jefi jefi takan sa musu baki kafin ta miƙe ta ce, "Papa, ina zuwa in je gurin ummata, tana jira nan." Ya ce, "To sai kin dawo." Gida ta kuma ta ɗauki Yusufar da ke wasa. Kyakkyawan gaske mai kama da ubansa, sak yaron da bai taɓa ganin ubansa ba. Tsaf yake cikin riga da wando, yana ganin wasu ta ƙarasa, ya ƙarasa da ɗan gudun shi rungume ta. Ɗaukar ce tana goge mai majina, ta goya shi ta ce, "Iya, za mu je gurin Umma." Daga ɗaki Umma ta ba su amsa suka bar gidan. Sosai Umma da Mama suka yi farin cikin zuwanta, sai ga Harun ya shigo da fara'a. Aiko ta fara mai tsiya yana biye mata suka taɓa hira da su Ummi. Umma ta ce, "To in kuka koma sai yaushe?" Ta ce, "Sai bikin yaya Harun." "Ai zan zo Umma insha Allah nan da wata 2 ko?" Umma ta ce, "Ku kula don Allah." Ta jinjina kai. Umma za ta yi magana wayar Husna ta yi ƙara ta ɗaga. Cikin harshen Turanci take magana. Duk suka zuba mata ido domin yanzu Husna ta wuce raini. Ta zama babban mace wayayya ga kyawu, sai dai ta bar sai dai bakinta natural. Gwai ɗanta ta miƙe ta fara ta mama aiki. Washe gari hanyar Kano suka ɗauka. Mommy ta yi farin ciki daga nan ta sosai ta rungume Husna da ɗanta. Su Anisa ma ƙannin kamar ɗaukan Yusuf suka yi suna mai wasa. Suna mai wasa, sai dai yaron yana da kiwuyar masifa. Sai mannewa Husna yake. Mommy ta ce, "Baka yara ƙasa ba, ai mahaifinka ma ba ƙaramin kiwo yayi ba wallahi." Husna dai bata ce komai ba dan tana musu kara ne domin tun bayan rabuwarta da Kamal suke kula da ita, a hannunsu ma ta haihu kafin ta koma hannun Ummi. Murmushi kawai ta suka ci gaba da hira. Haka Daddy ya dawo ya same su kira farin ciki ya ce, "Ku ce dai abokina ya zo da yata." Duka ta har ƙasa ta gaishe shi, amsa cikin kulawa tare da yi mata ya hanya. Ta ce, "Alhamdulillah." Rike da Yusufu a baya mai ƙiuya ya haura sama, sun daɗe sai ga sun sauko. Daddy ya zauna ya ce, "'Yata, har yanzu ba za ki aure ba ne ba ko baki samu miji ba ne ba?" Ta ce, "Na kusa insha Allahu." Ya ce, "Ki ƙoƙarin aure shine mutuncin ya mace, kuma ki haƙuri da abin da Kamal ya miki. Insha Allah zai gan sakayya da haƙƙin ku da Safiya da na iyayen shi. Ba zai bar shi ba tunda mun kira shi ya ki zuwa. Ita ma Safiya ki ja ra'ayinta ta yi aure, jiya ma na yi waya da mahaifinta." Husna ta ce, "Insha Allah Daddy." Da ƙyar sa Anisa suka barta ta shiga guest room da Yusufa suka kwanta. Satin su 2 a Kano suka koma Abuja gun Ummi. Suna koma da sati ɗaya Safiya ta dawo. Safiya ta canza ta yi kyau, cike da farin ciki suka rungume juna. Da Safiya kowa na yaba kyawun da ta yi. Kowa na yaba kyawun da ɗan uwansa ya. Cikin dare suka buɗe shafin hira, na Safiya ke sanar mata ta sami mijin aure Imran. A London yake aiki amma Najeriya ne, ɗan Najeriya ne, ya taɓa auren matar shi ta rasu ta bar mai ya ɗaya kuma shi doctor ne. Jikin Husna ya sanyi ta ce, "Anti, aure zaki? Na san fa Kamal zai dawo miki." Hararan ta ce, "Ai na rufe wannan babin, ina gama daman can ba za mu rayuwa na har abada da tare da Kamal ba, so aure zan yi, abin da ya dawo da ni kenan." Husna ta ce bu ta katse ta da cewa, "No, but please Husna." Ta kare da kwanciya tana juya mata baya. Wannan kenan. To a ɓangaren Kamal kuwa, tun da yawan nan mahaukacin sakin ya daina daga wayar ɗan uwansa, da farko ya so ya damu akan sakin Safiya da sai Sumayya ta nuna mai ai hakan ba komai ba ne, duk halinsa ɗaya da Husna. Ita ce ma ta koya mata wannan halin da ya so ya damu sai kawai ya basar. Da yake baya ƙasar, ko da Daddy ya zo bai gan shi ba. Shi ma Baffa ya zo bai same shi ba. Sai kawai suka koma suka ce zai neme su, balle har ta kai ga Sumayya mata musu rashin kunya. Wata 7 a Peace Cafe ya dawo sai love ake zuba da Sumayya. Kullum cikin nuna mai ita ce mace ta gari kuma ya gamsu. Gida ya zama nata, an zuba sabbin furniture, gado a ɗakinta da kuma kayan kicin, ya ɗauki nauyin yaranta ga baki ɗaya. Bai wata da dawowa ba ya ƙara tafiya wata ƙasa. A nan ya shekara 1 da wata 2 ya dawo kuma komai na tafiya smooth. Ya mance da wata Husna kamar inda ita ma ta mance da shi. Yau da wuri ya dawo aiki cike da gajiya, yana sauri ya zo ya huta. Da sallama ya shigo falon, sai dai yau ɗinka ba kamar kullum ba, falon cike yake da abokan Sumayya. Suna hira sai shewa suke suna tafi da alamun duniya ya musu daɗi. Falon kace-kace sun ci sun sha har da ragowar kaza da suka ci suka rage. Ko amsa gaisuwar su bai yi ba, cike da ɓacin rai.
Shi ba shi da ikon dawa gidan shi huta sai ya ga mutane kuma a ita mai facaka da abinci. Bedroom ɗin shi ya ya kwanta yana kallon silin yana jijjiga kafa cike da ɓacin rai. For the first time ya tuna Husna. A lokacin bai ba su abincin kirki ba, in ya dawo sai sun gaida shi cikin ladabi da biyayya, amma Sumi ko ta biyo shi ma. Ƙara wayar Sumi da ke bedside ya sa shi kallon gefen shi. Da kamar ba zai ɗauka ba, sai kawai ya ɗauka ya ƙura screen ɗin ido. Sani shine rubuce a jikin. Yana ƙoƙarin ɗaukawa call ɗin ya yanke. Zai ajiye, wata kiran ta sake shigowa ya ɗaga. Kafin ya magana Sani ce, "Sumayya, in kina son kanki da zaman lafiya ki ba mu kuɗin aikin da muka miki. Kin sa mun sace kishiyarki, mun yi fake video mun tura sakaran mijinta ya sake ta, amma kuma ki biya mu sai ya gagara." Hannun Kamal ya fara rawa, tabbas ya saki dabas ya saki wayar a ƙasa ta faɗi. Rintsa ido ya shiga bidiyon wayar shi ya kunna same video da ya ajiye in case in su Baffa sun nemi sanin dalilin sakin Husna da ya mata. Carefully yake kallo, sai a lokacin san ba shi da hankali, domin it all written over Husna face, ba ta hayyacinta. Wani kuka ne ya kubce min, ya kasa controlling kanshi, ya daɗe yana kuka kafin ya miƙe shiga toilet da ya wanko fuskar shi da ta yi jajir. Yana fitowa Sumayya na shigowa da murmushi ta ce, "Baby, Salma ce za ta yi aure, wallahi kuɗin anko zaka bani in sallah." Kallon da yake mata ne da jajayen idanun shi ya tsorata ta. Ta yi baya, shi ko ƙara sa ƙofa ya kulle ya juya ya ce, "Ki faɗa min abin da ya faru da Husna aka yi mata wannan cin mutuncin." Jikinta na rawa ta ce, "Ban fahimta ba kam." Ya ce, "Yanzu kam za ki fahimta." Wani belt ɗin shi ya ɗauko ya ta zabga mata yana cewa, "Sumayya, me ne miki kika tarwatsa min rayuwa, kika tarwatsa min farin ciki na? Sumayya, kin raba ni da duniya ta. Wayyo Safiya, Husna, please come back to me, I need you." So sai ya ɗauki Sumayya, duk iya bugun da Salma suke yi wa ƙofar bai buɗe ba sanda ya haɗa mata jini da majina. Dan kanshi ya bata ya zauna bakin gado ya miƙa mata wayar ta ce, "Buɗe min pen." Tana kuka tana kallon shi, a fusace ya ɗaga bulala ya ce, "Ba za ki buɗe ba?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi zan buɗe ma, ka yi haƙuri." Buɗewa yayi binciken da zai yi sai hawaye yake ya ce, "Ke ce ta banza, na saki salihan mata na. Allah ya tsakanina da ke, na sake ki saki uku, amma sai na miki illar da ba za ki samu mashinshini ba." Dukan ta ya fara yi, a take cire mata haƙora biyu na gaba kuwa. Yana buɗe ƙofa Salma suka yi baya ya ce, "Na ba wa kowace 'yar iska sakan 2 ta bar min cikin gidana." Suna rige-rige suka bar cikin gidan. Falo ya zauna zuciyar shi na buga, ya rasa inda zai fara. For 2 years bai nemi su ba. Sai yanzu ya san by now Husna ta haihu. Ya ce, "Kai kai kai Kamal, ba kai wa kanka adalci ba." But zai fara da Safiya, ya san tana son sa, tana da haƙuri, in ya shawo kanta za ta taimaka mai wajen Husna, dan ya san halin Husna, in ta raina kasuwa ko sautu ba ta badawa. Inda ya santa wallahi bai ishe ta kallo ba. Tashi ya haura har yana tuntuɓe ya tarar da Sumayya kwance, tana jin shigowar shi ta miƙe. Ya kama hannunta ya ja ta ƙasa a sto ya ɗaure ta ya kulle ta. Ya dawo bedroom ya wanka ya saka wando jeans da polo, ya yi bala'in kyau, daman kuma mai kyawu ɗin ne. Sosai yake kamshi, sai dai zuciyar shi buga yake cike da tsoro ya isa gidan Safiya. Ummi ta tarbe shanu biyu kamar ba abin da ya faru, ta miƙe ta ce, "Bari in sanar da ita." Ya dukar da kai ƙasa yana zaman jiran ta, sai ga Imran saurayin Safiya ya shigo. Shigowar shi danne kan ya danne ƙarshen turaren Kamar domin gayan ƙarshe ne a kyawu. Mika mai hannu Imran ya suka gaisa. Imran ya kira Safiya a waya ce, "Baby, ina falo." Ba minti 5 ba sai ga Safiya ta fito cikin doguwar riga baka, ta yi wani irin kyawu. Kamal na ganin ta miƙe na murmushi. Ita ma ɗin murmushin take, sai dai fa ba da Kamal ɗin take ba, da Imran take. Tana ƙarasuwa ta kalli Imran cikin so da ƙauna ta ce, "Welcome Hayati." A hankali murmushin fuskar Kamal ya yi faded ya ce, "Safiya, ya kike?" Ta ce, "A Kamal ne a gidan namu yau? Welcome, ya bayan rabuwa?" Shiru ya rasa ma me zai ce mata. Ta ce, "Kamal, zan kai baƙo falon abban mu, ka bani minti 2 please." Bata karasa ba Husna ta shigo da goyon Yusufa da ke bacci ta ce, "Anti Safiya, ki yi haƙuri." Tsayawa ta daga ƙofa tana kallon sai kuma ta daidaita kanta. Ta ce, "La yayi Kamal, sanda zuwa, ya mutanen gida da iyali?" Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Yawwa Husna, ga dan uwanki nan, na san wajen ki zo." Ai Kamal jiya kamar ya shaƙo Imran, sai dai shi kanshi ya san bai da wannan iko. Husna ta karaso da murmushi a fuskar ta ce, "Yaya shine ka tsaya tsaye, mun zauna mana please." Zama ya sai sauke ajiyar zuciya yake na kallon Safiya ta shige ɗayan falon ta bar shi zaune. Husna ko kicin ta shiga ta ɗauko mai drinks da snacks ta kawo mai ta ajiye ta ce, "Yaya, ya mutanen gida, ya kwana biyu?" Ɗagowa ya kalle ta da idanunsa da suka canza kala. Sai ta sakar mai murmushi ta sauke Yusufa da ke musu da mutsu da yake ta mutsu mutsu zai sauka. Zuba yaron ido yana kallon shi zai yi magana wasu ta riga shi da cewa, "Ɗana ne Yusufa."
Ya jinjina kai ya ce, "He is handsome." Ta ce, "Thank you yaya, gaskiya na ji daɗin zuwanka. At least ɗan uwana ya zo gaishe ni, na san har yanzu akwai mutunci a tsakaninmu." Ya ce, "Husna." Daga muryar shi ta gano magana zai yi, ta ce, "Yaya, ka gan yanzu na dawo kuma zan fita ne." Ya ce, "Kina kurata ne?" Ta ce, "Not at all, but ina da abubuwa masu muhimmanci, zan tafi restaurant ne." Ya ce, "Husna, baki gan abin da Safiya ta yi min ba ne ba, baki ce komai ba." Ta ce, "Wannan tsakaninku ne yaya, kai mata magana direct mana." Ta kare da miƙewa za ta wuce, ce, "Husna, barin sauke ki inda zaki je." Ta ce, "No, ina da mota ta." Bata jira cewar shi ba ta tafiyar ta. Ya miƙe ba bayan ta kamar wani mahaukaci, kan ya karasa ta shiga motar ta ja. Sai kawai bayan ta a nashi cikin motar. Husna bata san yana bin ta ba. Restaurant ɗinta ta yi straight, ta tarar da 'yan aikin ta na aiki har sun kusa closing. Ta zauna tana balancing account, shi ko wucewa yana kallon agogo. Time to time Allah Allah yake gari ya waye ya tafi ƙauye. Washe gari ya ɗau hanyar ƙauye da yamma. Ya isa gidansu baba ya fara zuwa, ya tarar da Umma da Mama. Babu wanda nuna mai wani abu ya faru balle ya sa ran zai yi mai faɗa. Daga nan ya samu damar ba da haƙuri Umma, har da aiken Fauziya ta gidan su Hafsat ta nemo zogale ta yi mai dambu. Inda suka yi din sai ya ji nauyin haɗa ido da su. Bai jima ba ya bar gidan zuwa gidan Babba. Babba har da nuna ya ji kewarsa. Sai tambayar sai yake ya iyali, shi ya rasa ma gane me suke nufi da shi. Yana ƙoƙarin yi wa Babba magana, Babba ya kamo wata tasha daban yana bashi labarin inda auren Harun da Ummi zai kasance. Duk wata hanya da zai kawo Babba zancen wasu na Babba ya toshe ta. Haka dai ya zauna rai babu daɗi. Abu dai kamar haɗin baki har Harun nan nuna mai bai san komai ba, ƙarshe ma ya bar mai ɗakin. To ko da ya je wajen Baba sun gaisa lafiya, da ya fara kawo magana wasu na ɗaga mai hannu Baba ya ce, "Ba na son jin komai, ba dai ka sake ta ba ne ba saboda ta ci amanar ka?" Ya ce, "Baba, ka saurare ni please, na yi nadama, sharrin shaiɗan ne." Baba ya ce, "Kuma shaiɗan ya rasa inda zai kai sharrin nasa sai kanka, sai kan yata, kuma sharrin ma na zina." Rintsa ido yayi ya rasa me zai ce. Baba ya murmushin takaici don wani abin na yi mai ciwo ainin. Ya ce, "Ka je, mun barka da Allah." Yana gama magana ya fita ya bar shi a wurin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.